Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ƙalubale daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a. Suna na Salma Yusuf. Yau ni ce zan jagoranci shirin namu na ƙalubale, a inda za mu tattauna da wato baki da muka zo da su suka shigo wannan zaure namu na yada shirye-shirye. To a kafin mu shiga cikin shirin, bari na fara da karantawa mai sauraro lambar da za a kira domin tambaya ko ba da shawara ko gudunmuwa a cikin shirin namu na ƙalubale da kuma maudu'in da za mu tattauna a kansa. Lambar ita ce 09024414961. Zan sake maimaita lambar. Lambar ita ce 09024414961. To mai sauraro, yau za mu kalli wato wani abu ne da aka yi mana albishirin shi mu 'yan Najeriya. Makon da ya wuce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da wato ƙudurin rabawa mata rishen girki kyauta a nan ƙasar Najeriya. Za a raba wa'annan risho ne wato ga ƙananan hukumomi 774 da muke da su a Najeriya. Wannan risho na kananzir da za a raba uku da shugaban ƙasa ya zartar da ƙudurin cewa za a raba shi, an yi haka ne domin sauƙaƙawa mata wajen amfani da itace domin haɗarin da yake tattare da shaƙar hayaƙin girki da mata sukan yi. A makon da ya wuce, idan mai sauraro bai manta ba, ƙaramin ministan muhalli wato Sharon Ikeazor ta ce mata fiye da 90,000 ne suke mutuwa a kowace shekara domin shaƙar hayaƙin itace. To a nan a wannan ƙuduri na ba da wato risho ga wato mata 'yan Najeriya, alhamdulillah, da wannan kyauta da shugaban ƙasa ya ƙuduri zai ba matan Najeriya a wato a ƙananan hukumomi. Rishon nan za a bayar da guda 750,000 ne. Guda 7,000 ko guda ɗari, guda 750,000. To idan aka ce 750,000 kuma za a baiwa a duka ƙananan hukumomi da muke da su a Najeriya a guda 774, to ban san yaya za a raba shi ba, amma don yin haka dai akwai baƙi a tattare da ni, wato guda okay, guda 700,000 ne da guda 750,000. Don yin haka akwai baƙi a tattare da ni a cikin wannan zaure namu, kuma baƙin zan ba su dama su gabatar da kansu da kansu. Bari na fara ta nan gurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ki gabatar da kanki ya ji Aisha, ko kun ce Dr. Aisha.
Gaskiya da to sunana Aisha Aminu.
Dakta.
Dr. Aisha Aminu.
To.
A malamar jami'ar Bayero da ke nan Kano, a Department na Business Administration and Entrepreneurship.
To. Sai kuma assalamu alaikum.
Sunana Mero Bello. Ina aiki da AHIP.
Mai sauraro, Mero Bello ba baƙuwa ba ce a cikin kafofin yada labarai, wato wace yaya ce wadda ta ke ba harkar mata gudunmuwa mai ƙarfi. A muna addu'a na Allah ya saka da alheri. Yanzu bari mu tsindama cikin shirin. Bari fara da Dr. Aisha. Dr. Aisha, kin ji wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya yi na raba mata wato a risho na girki guda 750,000 a nan ƙasar nan tamu inda muke da ƙananan hukumomi guda 774. To a sanin mu dai, shi dai risho Da kalanzir yake amfani. Duba da yanayin wato tsada da wahalar a ma'adanan hura wuta, shi wannan rishen da aka ce za a rabawa mata, shin yaya kike kallonsa? Yaya kika kalle shi? Shi rishen wani risho ne na daban koko rishen ne dai kawai? In kuma rishen ne, an ɗauki wani matakin kawo abin da zai sauƙaƙa wajen hura wuta da shi, musamman ma'adani na kananzir, saboda in kin duba yanzu da kananzir kusan ya fi gas tsada, ya kuma fi duk wani ma ma'adani, har shi itacen ma da ake cewa yana da haɗari, to duk kananzir ɗin ya fi su tsada, saboda kananzir ɗin galan guda da wahala ya miki aikin sati guda a cikin gidanki.
Ya fi fetur.
To kuma ga kusan 1,100 wajen huɗu ko biyar ake sai da galan guda. To shin ya kike kallon wannan ƙuduri da aka kawo, da kuma yaya zai amfani a matan Najeriya?
Okay. To, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. A duk lokaci da zaki ga gwamnati ta fito da wani ƙudiri, muna kyautata zato ga gwamnati cewa an samar da wannan ƙudiri ne don a sauƙaƙa rayuwa ta al'umma. So a tsammaninmu gwamnati za ta gudanar da bincike da nazari kafin ainihin ta fitar da wannan ƙudiri da aka yi niyyar aiwatarwa. So abu na farko shine da za mu duba, shin gwamnati ta gabatar da wani abu da ake kira needs assessment?
Wato bukatu ta bukatu wajen ga 'yan majalisa ko ga mutanen ƙasa?
Bukatu. Yawwa, su Ga mutanen ƙasa.
Ƙasa, yau.
Su ya kamata a tuntuɓa, musamman waɗanda ake targeting ko waɗanda aka nufa da a tallafawa. A wannan yawwa, a wannan Mata, a wannan gaba za mu iya cewa mata kenan.
Wanda suke da hakki, wanda su ne mata kenan.
So za mu duba mu gani an gabatar da wani shi wannan bincike da nazari game da bukatun mata.
Mata?
Shin mata a wannan lokaci abin da ya fi damun su kenan? Rasho suka fi buƙata? Shin ma mata su ne masu samar da rasho ko wato ma'adanan girki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? So da wasu abubuwa dai, sa'ilin na za mu duba kuma mu gani a bayan wannan game da tattalin arziki.
Ziki.
Wani a mahimmanci hakan yake da shi a tattalin arzikin Najeriya, ita ƙasar kanta. Su magidanta, family kenan, wanda shine tushen al'umma gabaki ɗaya.
Al'umma, eh.
So za mu duba mu gani wane tasiri yake da shi a tattalin arziki, shine economic benefit da za a samu idan har aka canza wannan yanayin girki daga itace ko kananzir ko abin nufi ko gas zuwa kananzir, tunda dai rasho mu dai in aka ce rasho, muna abin da zai fara zuwa zuciyar mace shine kananzir.
Mu dai a sanin mu rasho, to da kananzir yake aiki.
Sai kuma mu duba ta ɓangaren lafiya na mace mai hura ice, wani tasiri wannan sabon rasho zai samar mata. So idan muka yi la'akari da abu na farko shine needs assessment. So ni dai a jami'a nake, muna gabatar da research da sauran abubuwa, amma Allah bai sa na zo gabar da na tsinci wani research da aka yi, wani survey da aka yi na mata, amma inda akwai wayanda suka yi, muna fatan za su kira mu sanar da mu cewa an gabatar da wani research a kafin aiwatar da wannan kuduri.
Kuduri.
Yawwa. Sai na biyu game da lafiya za mu ce ko? Lafiyar mata gaskiya ne.
Inda ita aka kalla ɗin.
Ita aka kalla, samar da rasho 750,000 wanda za a fitar da kuɗi kimanin naira biliyan 9 da wani abu don samar da wannan rasho a local government.
Biliyan 9.2.
Biliyan 9.2 a local government 774, wanda an nuna cewa kowace local government za ta samu rasho 1,000 ko a wannan gaba kenan.
A wannan gaba.
Amma kamar yadda abin ya nuna, ba a shekara ɗaya za a yi ba, za a ɗauki 'yan shekaru ne ana yi batch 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 har a gama.
Ana ta tafiya ana yi.
Wannan tsari. Yauwa. To abin da muke duba shine lafiya. Mun yadda cewa lafiya tana tabuwa, hayaki da yake samun mata da hawayen ido, zaki samu matan karkara zaki ga idanuwansu yayi ja cikin hawaye.
Tana da Kullum a ja yake.
To wannan duka yana da alaka da aiki da itace. Sannan yara.
Yara.
Yawancin matan karkara zaki ga yaran su kullum a baya suke. Suna goye da su, za su shiga kicin, tare ake shaƙa.
Saboda haka tare ake shaƙar hayaƙin.
To wannan lallai abu ne mai kyau cewa a tausaya wa mata da yara game da wannan hayaki da yake iya cutar da lafiyarsu. Sa'ilin nan akwai wani abu da za a ce gender role ne ko menene, mafi yawanci a karkara za ki samu mata su ne suke zuwa jeji siyo itace da yara 'yan mata da iyaye ko tsofaffi su ne.
Hadda
So wannan abu da ake gani na yo itace shi ma zai rage musu wahalhalun shiga jeji.
Duba da yanayin da ake ciki na shiga dejin yana da nashi hatsarin shi ma.
Yawwa, da hatsari da ake haɗuwa da shi da sauransu. So wannan zai iya taimakawa. To amma a nan shine tambayar da zami, hakan zai wadatu? Wannan rashin zai wadatu?
To, godiya muke a Dakta da wannan bayani da kika yi. Bari mu koma wajen Hajiya Mero. A Hajiya Mero, kin ji irin bayanin da Dakta ta yi a cikin wannan shiri akan wannan maudu'i na wato rusho da shugaban ƙasa ya amince da ƙudurin cewa za a rabawa matan Najeriya. Shin wannan rishen nan wa ya kike ganinsa a cikin matanmu musamman? Kin ga an ce za a rarraba shi ne a tsakanin ƙananan hukumomin nan guda 1,000. To shin zai wadata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, wannan tambayar take ko daga iya abin da aka ce za a saya ma, ina jin ba inda zai je, kuma ba wai a shekara ɗaya ma za a saya ba.
Za a yi ba.
Kuma a duba, to, kila gwamnati tana so ita ma ta ɗau mataki akan global warming.
Wato canjin yanayi da ake
Canjin yanayi da an ce kowa na muna gurbata yanayi da menene, shi yasa suka ɗauko wannan, amma kuma bai taka kara ya karya ba. Banda haka kuma muna da local government 774, kuma an siyo 750, kuma ba ma a shekara ɗaya za a siyo ba.
774.
Kila zai ɗau shekara 3 ko 4 ko 5 ana yi.
Ana yi.
Which means kila mutum ɗari ɗari za a riƙa ba kowane shekara. Menene criteria ɗin da za a duba da za in aka zo rabarwa? A matan da za su yi sabon aure za a ba? Ko kuma a'a ko wayanda suke cikin gidan.
Wanda suke cikin gidan za a Kuma akwai gidan da ba ɗaya ba ce.
Yawancin gidaje ma ba mace ɗaya ba ce. Za ki samu daga mai biyu sai mai uku sai mai huɗu.
To fa.
To, in an ce household ne ma ai ba zai wadatar da komai ba. Balle a ce wai a kowane local government aƙalla muna da over 200,000 mata da suke girki a kowane local government.
Mata.
Me wannan zai yi musu? Kuma in an ba su ratio, me kuma za a ba su? Za a ba su abin da za su zuba a rashon? Ko kuma a'a in an ba su rasho, wallahi in sun ba wata ma sayarwa za ta yi, ba abin da za ta yi da shi. Dan za ta ga me ya dame da risho, ya zan yi in sayi kananzir, ya zan yi in riƙa girki da shi.
Kalanzir.
Kuma ita matar gida fa a ƙauye tana so in ta ɗora abincinta nan da nan ta sa itace abin ya kama, a ce abu zai ɗau awa ɗaya tana girki ba ta ga ta gama abin da take ba, ai ba zai yiwu ba.
Ne ba akwai matsala. To a wato a nan gurin bari mu koma ga Dakta. Dakta, kin ga rishen nan da ake ce za a bayar. A kaman yadda aka yi bincike irin akwai wato ƙasashe musamman irin ƙasashen Asiya ɗin da suke amfani da irin wa'annan Risho-risho ɗin, amma su suna da wani irin sinadari na koko ma'adani da suke amfani da shi wajen hura wutar koko izame musu wuta. To shi ma wannan rishen namu irin wa'annan ma'adanan ne koko wani tsarin ne koko har yanzu akan kananzir ɗin muke?
To gaskiya akwai a sababbin hanyoyin technology ko kimiyya da fasaha da suka fito da su, inda akwai a yanayin girki da muke kira efficient energy cooking ko energy efficient cooking.
Kimiyya,
Abin nufi cewa a girki da za a yi shi da energy kaɗan,
Da ma'adani kaɗan kuma a samu Mai yawa.
abu mai yawa. Yawa. So akwai wani abin kirki da shi ake kira efficient cooking din da kuma Wonder Bags, wanda Wonder Bags an ƙirƙire ta ne a ƙasar Norway, I mean, sorry, North Korea. Su suka fi amfani da wannan jaka. Jaka ce haka kamar tuntun da muke yi haka, zaki gana da ake sa a ɗakuna don kwalliya. To amma jaka ce ta girki, tsakiyar ta zaki iya saka tukunyarki a ciki. So idan ka ɗan yi girki da shi wannan efficient cooking stove, wanda shi muke sa rai in har gwamnati za ta samar da wannan risho.
Wannan wanda ba ɗin ko?
Yawa, a samar da efficient cooking stove, wannan shi risho wanda yake amfani da ƙarancin ice, dan ice kaɗan, wanda in zaki amfani da ice sanda 10 misali, wannan zaki amfani da guda ɗaya ko biyu, kuma babu hayaki. Kin ga an samu wannan samar da lafiya da ake cewa kiwon lafiya, ba shi da hayaki kuma ya fi sauri. So wannan wanda ba kuma ita ko da kin yi amfani da risho naki na kananzir ko na gas, za ki iya kai abin ya kai mataki na tafasa ko ki boiling point. Kina kaiwa, in kika kashe kika saka a cikin wonder bag, kika rufe ta da wannan murfin nata shi ma wanda yake na Yawwa, za a tafaso shi sai a dawo shi.
Sai an tafaso shi a wani guri? a wani guri a kawo shi cikin wonder bag ɗin a aje.
A saka shi a zuge bakinta. To idan aka zuge bakin wannan wonder bag ɗin, zai ɗauki lokaci mai tsawo, zai kai kamar awa 8 kan ya dahu, amma ba tare da kin ƙara kunna wuta ko ɗaya ba.
To yanzu Dr. Aisha, idan aka ce idan aka ce an mu masu 'ya'yaye da yawa, mataye da yawa, 'ya'ya za su makaranta da sassafe, za a yi kunu, za a yi wake da shinkafa, za a wani ne kina in za a dafa sai an kwana 2 ana yin jadawalin yadda za a
Abin da za ka ci gobe sai ka sa
Wannan girki dama ya fi amfani ga ƙasashen da suka ci gaba, suke da abincinsu kuma ba irin namu ba.
dafa wannan abincin.
Za ki ga yawanci su sun fi vegetables ne yawanci girke-girken su, su dankali, su ganyayyaki, ba namu da zamu dafa dawa da tuwo da sai kin yi talge kin tuƙa kin su abu ne da zaka sa ka rufe ka dafa.
To ai ina ganin Kamar wannan rishen ma da ake magana, na ga an ce shi ma za a sa masa wanda bag ɗin nan, wannan wanda bag ɗin za a kawo.
shinkafa. Akwai Wanda bag aka ce 18,000. To kin ga nan ma
To aikin
Wannan ba na mutan ƙauye ba ne.
Shine. Ba na mutan ƙauye ba ne, sannan kuma ba zai ma isa ba.
Ba na
Wanda bag 18,000.
Sha ba zai akan risho 750,000.
To wa za a ba, wa za
Wa za a hana?
A'a, ina jin matan ciyamomi za a ba wa.
Bari Yau wato yanzu zan zo kan wannan zancen, Hajiya Mero. Hajiya Mero, kin ga wato muna da wakilai a majalisar na ƙasa da suke wakiltar mata. To wai ni ina suke a lokacin da ake zartar da wa'annan ƙudurarruka da ba sa tashi su dubi buƙatar matanmu da abin da zai dace da mu da abin da ya kamata da mu, a bayar da shawara cewa ai kaza shi ya fi dacewa da kaza, kaza in aka yi ba za a sami mafita ba? Me yasa?
Abin da za a duba, ratio ɗin mata da suke cikin majalisun nan za a duba da maza. Wani lokaci ba su da tasiri akan yawancin shawaran da ake bayarwa, tunda in voting za a yi ba za su samu abin nan ba, za su samu kuri'a da yawa ba. Kuma in ma an zo za a ba da shawara, yawancin mutane da akwai abubuwan da ya dame su ba abin da
Fiye da wannan abin girki.
In aka kawo kawai sai a ne ye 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 ye, an wuce nan. Kuma su matan wani lokaci suna mantawa wai daga ƙauye suka fito.
Su wakilan kenan.
Su wakilan da suke mata. Duk da na san da ina da kawa da ta yi ta zama honorable 'Yar majalisa.
'Yar majalisa.
Ba sa samun baki da za su arguing da sauran mutanen majalisan har su Don ba su da yawa da za su supporting juna.
Me yasa? To Hajiya, magana ce ta yawa?
Magana ce fa ta yawa, don in magana ya kai magana sai an ƙuri'a.
Sai an yi ƙungiya.
Sai an yi ƙungiya, sai an bi mutane su supporting na abubuwan. Ba sosai ba ma mazan nan suke supporting harkar mata. Kuma matan kuma ba su da yawa.
Kuma matan Eh, kuma in kin duba kuma ƙuri'un matan ne suka kai su kan wannan kujerar.
Gaskiya ne.
Yawanci ma dan mazan, yawancin maza ba sa fitowa jefa ƙuri'a. Za ga mata ne a wajen jefa ƙuri'an nan suke yawa. Duk da haka ba shi ne a gabansu ba.
To.
Wani lokaci ma za ki ga in aka fara maganan mata, ki duba countenance ɗin mazan da suke majalisa, wani hankalinsa ma ya ɗauke kenan ko ya ɗauke wuta.
To.
Ba za a tsaya a duba abubuwan da ya shafi mata ba.
Saboda shi matarsa wadatacciyar mata ce a gida, kuma za a wadatar da shi, saboda haka bai damu da maganar matan da suka sha rana, suka sha wahala, suka sa shi a kujerar ba.
Bai shafe ta ba. Bai shafe ta ba. Ba ruwansa, Ba ruwansa. Kuma ba mu da isasshen mata a majalisan da za su iya yi wannan yaƙin har su fito da wayannan abubuwan.
Abubuwan ga menene buƙatar mu, me ya cancanci da me muka ci ya cancance mu, me ya kamata a yi mana. In ma kamar wannan risho ɗin nan da aka ci shi risho, masha Allah, abu ne mai kyau, amma idan aka yi shi, idan har za a yi shi, su wane ne za su ci gajiyar abin? Kafin a ansa wannan tambaya, za mu leƙa ɗakin mu na tallace-tallace. Idan muka dawo sai mu ɗora a kai.
Eh, ƙalubale shirin Freedom Radio.
Mai sauraro, in yanzu kake shigowa shirin ƙalubale ne daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a, inda muke tattauna yau akan wato ƙudurin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na raba matan aure rishen girki kyauta. To muna tare da Dr. Aisha daga Bayero University da Hajiya Mero daga AHIP, inda muke tattauna shi wannan risho da yanda za a raba shi da kuma mahimmancin shi a rayuwar mata da kuma wani irin alfanu mata za su samu a cikinsa. Kafin mu tafi muna magana, na yi muku magana a su waɗanda za su amfana a kan zancen rishin nan. Yaya wannan rishen zai amfani mu? Kuma bayan haka, tunda harka ce wadda ta shafi mata, a rishen nan da ina ga kila ba a nan za a kera shi ba, kawo shi za a yi, tun daga shi har an fitar da tsarin kuɗin da za a kashe wajen samar da shi a naira biliyan 9.2 da za a samar. Shin a ba kya ganin idan aka kawo aka da muna da wakilai wani ibada ice ko a ƙarfafawa matan, me zai hana a kera wannan risho a nan ƙasar, ya zama na kuma masu ayyukan hannu ɗinnan da muke da su, muna da su da yawa wanda za su iya yin wani abu domin matan su ƙara amfana, ba wai ya tsaya akan rishen ba kawai?
Haka ne. Wannan gaskiya ne. In aka yi magana akan cin gajiya na abu, ba ana nufin ainihin wanda zai ɗau abu ya amfani da shi, wato ainihin end user, shi ne kaɗai zai ci gajiya. Akwai wanda zai manufacturing, wato wanda zai ƙirƙira abin ya ƙera shi, da wanda zai sayar, da ɗan kwangilar da zai yi kwangilarsa ya kawo ƙasar in kawowa za a yi, da wanda zai raba zuwa ƙananan hukumomi, masu motoci da sauransu. So gajiyar abu ba ta tsaya ba ne akan ainihin su mata kaɗai. Idan ma aka bi diddigi aka ce za a dubi gajiyar rasho, ai ba dai zan soki yan uwa maza ba, amma su aka yi wa.
Su aka yi wa, tunda su za a dafa abincin.
Sa'ilin nan ba ma nan ba, abin girki ko rasho ne a ko gas ne ko kananzir ne ko itace ne, mu dai a nan A Afirka ta Kudu zan ce ko Najeriya ko arewacin Najeriya, maza aka sani da alhakin samar da abin girki. So abin da zai amfani mace shine dai in ta karkara ce ta samu sauƙin hayaki da ita da ɗanta. Amma ainihin economic benefit ɗin da ake magana, duk da dai family gaba ɗaya abu ne guda ɗaya, amma ya zamana maza ne suka samu sauƙin sayan ice, su suka samu sauƙin sayan gas da sauransu. Rasho dai mace an bata za ta ci gaba da aiki.
Amfani da shi.
So abin da muke so Yawwa.
Kuma kila an bata ma'adanin nan, wannan wanda ma'adanin.
To abu tun da rashon an saye shi, shi ai kamar wani abu ne za a ɗauko aji haka. Dole sai an saka mishi abin da zai girki da shi na yau da gobe. So yau da goben nan kuwa abin da muka fi sani ta namiji ce.
Ta namiji ce, gaskiya ne.
Yawwa. So kin ga namiji aka rage sauƙin abin da zai kawo a yi girki.
Taimakawa,
So abin da muke kiran da muke wa gwamnati shine, me zai hana a samar da masana'antu wanda za su kera wannan rasho, wato efficient cooking stove, wato rasho mai amfani da ƙarancin Ma'adani ko kananzir ɗin ko ice ko gas ko ma me mai amfani da ƙarancin ma'adani wajen girki.
Ƙarancin ma'adani.
A samar da a cibiya ko wani kamfani da zan zama su suke samar da shi tun daga manufacturing stage, kuma ya zamana an samu mata. Nan yanzu Hajiya ta yi magana, a cikin birni nan akwai mata da yawa da suka iya wannan kere-keren abubuwa masu ban sha'awa.
Kere-kere. Sha'awa,
Zaki gani yan fitilun nan da zaki ga an dan diga musu dan mai dan wane ne, da yawa zaki ga mata ne da ƙananan yara suke yin su.
Da mai,
To idan gwamnati za ta duba a samar da waɗannan cibiyoyi da za a yi wa mata training, a koya musu wanda ba su iya ba yadda za a kera wannan rasho din da yadda za a samar da shi, a koya musu masu zamana su ne distributors. Bayan sun kera, a samar da wasu ƙungiyoyin na mata wanda su za su riƙa ɗauka suna kaiwa local government, local governments, a samar da motoci. To wannan muna ga in dai mata ake so Empower
A taimakawa.
A ce ma mazan ma za su kera.
taimakawa. Duka.
A ce ma maza ba inda ba za a samu wanda za su kera ba, da gabas da yamma da kudu da arewa na Najeriya.
Hajiya, matan ma za su iya. Haka ne. Hajiya, a bar matan su kera saboda za su iya.
Muna da mutanen da za A'a, dai abin da nake nufi, importation din
Shi kike so a daƙile, ya zamana ba za a shigo da shi ba.
A daƙile.
Gaskiya ne.
'Yan ƙasa su yi shi.
Saboda Akwai idan aka ce importation za a yi, ko da na raw material ne, wato ainihin shi abin da za a hada,
a raba ma mata. Ko ba haka ba?
Har haɗa kayan aiki.
to akwai fa abu da ake biya na gwamnati da ake kira duty, da duk wanda zai shigo da shi sai ya biya na kaso 5%.
Shi sai ya biya.
So idan kin gani za a samu sauƙi idan ma aka ce shigo da shi kayan aikin za a yi.
To.
Amma idan ainihin gundarin finished product ne wanda aka riga aka gama da shi, to za a biya kaso 20%.
Wanda aka riga aka gama shi. To. Dr. Aisha, bari mu koma wajen Hajiya Mero don mu ƙara wato kallon wakilci. Hajiya, wakilan nan na mata, wani irin jan hankali zaki yi musu domin su san cewa aiki ne ikai su wurin nan, suna da hakkin kare wa'ansu mutane ne a cikin al'umma wanda suke mata, wanda kuma al'amura da yawa sun riga sun sha kan mata? Akwai al'amura da yawa na mata wanda suke bukatan a duba su, wanda har yanzu ba a duba su ba.
Ni dai ina yaƙi don mata su samu ci gaba a kullum. Amma in suka je sama, duk da dai ba su da yawa da suke zuwa wannan ƙololon su samu inda za su yaƙo mana 'yanci.
Ƙololuwar.
Wani lokaci su ma kansu ko tsoro ne ko kuma a'a, in aka fara stigmatizing nasu, kin san da akwai inda maza za su yi gangami su haɗu a kan matan da sun fara maganan mata.
Ana samun kyamata dama?
Da akwai stigma.
To.
Suna stigmatizing ɗin matan da in wacce take da ra'ayin women's right da ta fara sai to gender ta fara, ta fara.
Subhanallah.
Gender ta fara, yanzu nan za ta ce maganan mata, kuma ba kuma da an fara stigmatizing ɗinsu, za ga sun ja baya.
Baya.
Ko kuma da akwai kuma waɗanda yake in suka je can, ko dan tsoro ne, sai dai su yi ado su zauna.
Subhanallah.
Su cankare su Su je Su sha kwalliya su je.
Sha kwalliya. Kawai a zauna.
A zauna.
A manta da ƙuduri.
Kuma Sun manta wai yaƙin da ake wai don mata su je can don su kare haƙƙin mata ne.
Sun manta aikinsu aka yi a matsayin wakilai.
A matsayin wakilan mata, kuma don su kare haƙƙin mata ko kuma su samo mana 'yanci, kuma su samo mana abubuwan da zai kyautata rayuwar mata.
To a Hajiya Mero a Ahib kenan, inda yanzu za mu waiwaya wato wajen abokin aiki Nura Bello, mu ji ko suwaye akan layi domin mu ba mai sauraro dama ya ba mu tashi gudunmuwa a cikin wannan shiri namu da kuma wannan maudu'i da muke tattaunawa na wato ƙudurin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi wa matan Najeriya. To gashi layin ya fara harbawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin ya katse. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da haka, barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Usman Sani Albani mai cajin waya da ke Tudun Murtala.
To Malam Sani Tudun Murtala, a menene gudunmuka a wannan shiri namu?
To alhamdulillahi, duba da irin wannan muhimmin abubuwa da mai girma shugaban kasa yake kawowa ga al'ummar 'yan kasa, fatan mu dai al'amura irin wa'annan ya sa je wajen waɗanda ake da buƙatar su amfana da shi, ba waɗansu su samu ba kuma su kai shi ga inda ba nan ake nufin tallafin ya je ga waɗanda ake so a taimakawa. Allah ya taimaka, Allah ya sa kuma tashi lafiya.
To mun gode a Malam Sani daga Tudun Murtala kenan. Kin ji shi ma abin da ya ce akan wato ƙuduri idan ya zo Allah ya sa ya kai hannun wanda ake so ya samu, ba kuma idan abin ya zo ba ya zo isha kwana ije ba inda aka ike shi ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Anas Suleiman Rijiyar Lemo.
To Anas Suleiman ko?
Eh.
To Anas Suleiman daga Rijiyar Lemo. To muna jin ka. To muna gode.
Sannan kuma ina addu'ar cewa Ubangiji Allah ya sa idan wannan abin ya zo, ya sa a ce talakawa da waɗanda suke buƙatar wannan al'amari ya zo ga hannunsu.
To Allah ya sa.
Yawwa, Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya tashe ku lafiya.
Amin. Anas Suleiman, mun gode ƙwarai da gaske. Hajiya, kun ji abin da Anas ya ce.
Gaskiya ne.
To, alhamdulillah, tunda wani lokaci in aka yi sa'a za a zaɓi mutanen da suke buƙata a basu.
A basu.
Haka ne.
Wani lokaci kuma in aka bi ta hanyar siyasa, abin ba zai je ko'ina ba. A hannun 'yan siyasa zai tsaya.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana tare da gidan rediyon Freedom, muryar jama'a, ƙalubale.
Wato ita wannan shi wannan
Ya sunan mai magana tukuna?
To suna na Saminu daga Garko.
Saminu daga Garko.
Wato shi wannan abu da aka ɗauko, kamar inda dakta ta fara magana a baya. Wato idan muka koma wajen economic aspect na abu, wato tattali.
Da tattalin arziki.
Yawwa. Idan ka ɗauki wannan rashin ma ka ba wa matan. Wato ku da kan kun ce kananzir galan ɗaya 1,400. To, galan ɗaya 1,400 a ƙauye. To waye da alhakin siyo wannan kananzir ne? Ita matar da aka ba a rashin koyon gida.
To ban san ba ko dakta za ta ansa mana wannan.
To, Mu dai a al'adance, mu da arewacin Najeriya, mun san mai gida ne ke samar da duk wani abin girki. In so samu ne ma tun daga ainihin rasho ɗin Ko gas ɗin ko murhu.
Shi uku tana Mai gidan nan gonarsa isa ba zuwa yi wa 'yan bishiyoyi sassabe.
Gaskiya ne.
Ya ɗauro ya kawo gida da shi za a yi mutu.
To.
To kuma yanzu kun ce ga risho zai dinga siyo kananzir.
A'a, Malam Saminu, shi rishen ai akwai wani ma'adani na daban da aka ce za a haɗa shi da shi wanda ake kiransa wonder bag.
To ita wannan wanda ba san a ina take?
To ni dai ban
Ita ma gwamnati muke sa rai za ta samar mana da guda 18,000.
Wato abubuwa kamar yadda ta faɗa. Da akwai buƙatar need assessment, wato a duba shin wannan abin suke buƙata ko kuwa.
Need assessment.
Kuma ku duba munkudan kuɗin da aka ce an ware saboda shi wannan abin.
Biliyan 9.2.
Biliyan 9. To kuma kowace local government bayani za ta samu ƙwaya 100 ne a cikin waɗannan kuɗi da aka ware.
Kwaya 1,000 ake sa rai.
Da kuma aikin da waɗannan kuɗin ka ware za su yi ma a nan ƙauyen. Shin akwai buƙatar a yi investing waɗannan amount ɗin a rarraba waɗannan rishen da a ƙarshe ma a dinga adan ɗaki ko adan kicin ɗin da shi a ƙauyukan?
To mun gode, Malam Saminu. Allah ya sa. To Malam Saminu kenan an dakta, kin ji tambayoyin da ya yi.
Gaskiya ne. So abin dai da ake duba shine a samu a gabatar da wannan needs assessment, sannan a duba economic benefit. Kuma akwai wani abu kuma, Anti Salma, da ya kamata a duba shine dorewa, continuity.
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 Ci gaba.
Kowace gwamnati tana zuwa da nata tsare-tsare da ƙudurori, kamar yadda gashi mun samu kanmu a wannan ƙuduri. So in za a samu wani tsari, za a samu ci gaba da ɗorewa.
Wa alaikum salam. To kallabi tsakanin rauna.
Alhamdulillah.
Ya sunanki?
Hafsat Habib Sheka.
Hafsat Hafizu Sheka, me kike da shi a wannan shirin?
To gaskiya alhamdulillah, shugaba Buhari da an da yi tunanin ma ya taimaka wa mata akan girki da suke yi suna shan wahala, wannan abu ne mai kyau. Amma mun san a matsayin mu na mata, ba na tunanin mata ma za su ji wani farin ciki akan a ba su risho. Ba risho ne ya fi muhimmanci a bayar ba. Idan dai da hali shugaba Buhari zai shiga aiki al'amuran kananzir a sauko da shi, to mu da kanmu mata za mu je mu nemo risho, saboda risho ɗin da za a bayar a size size ne ko kuma duk size ɗaya zai bayar. Wani gida mutum 30 ne kuma.
Kash. A Hafsat kenan daga Sheka wadda ta ɗauko bayani, kuma bayanin nata yana kan turbar da muke magana a kai, a kuma wayar ta tsinke. To musan ko za su sake dawowa cikin shirin ba. A Hajiya Mai kin ji abin da Hafsat ta yi magana a kai.
To, ni ma dai na yi wannan tunanin. Amma da yake mu kullum muna goya ma gwamnati baya don ta yi mana alheri kuma ta yi mana abubuwa Na ci gaba.
na ci gaba.
Shi yasa mu ba mu fito karara mun faɗi haka ba. Don gaskiya ɗazuma na faɗa, wata matar ƙauyen ma in aka ba ta risho ɗin nan sayarwa za ta yi.
Gaskiya ne.
Ba za ta ajiye shi ba don ya fi ƙarfinta.
Sayarwa za ta taso 'yar akuyar ta ta kiwata. Shi za ta fi ganewa.
To bari mu ɗauki wato kira na ƙarshe. Idan mun sami kiran ya shigo kenan, idan ba mu sami yau wato an sami kira ya shigo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Freedom Radio, ƙalubale.
Sunana Mansur.
To Malam Mansur daga ina?
Daga Daurawa, ƙaramar hukumar Roni.
To Mansur daga Daurawa. Ka ji abin da muke tattauna?
Wannan abu da aka zo mana da shi wannan gaskiya ba shi bane mu ya kamace mu. Saboda yawancin matan mai mu yanzu a ƙauye muke, kuma yanzu a ce ya ɗauko wannan abu na maƙudan kuɗaɗe a ce wai an zo ana rarraba shi ga mata, wannan mu yanzu mu muna ƙauye mun fi gane mu hora wutar kara mu abun nan.
To ai an ce hayakin ne yana da haɗari ga rayuwar matan da 'ya'yayensu.
To ainihin mu yanzu nan domin Allah muna ƙauye ne, kuma wannan maƙudan kuɗaɗen sun yawa a tafi da su a wannan harkar.
To Malam Saminu, muna godiya ƙwarai da gaske da wadda gudunmuwa daga bayan.
Madalla, na gode.
Ya wato da wannan waya ta Malam Kamilu zamu Saminu zamu ita ce waya ƙarshe a cikin shirin namu. A duba kuma da yanayin lokaci, lokaci ya fara matso mana. A madadin wato waɗanda muka yi shirin nan tare, bakin da suka zo muka yi wannan shiri tare da su, wato Hajiya Mero Bello ta Ahib da kuma Hajiya a Dr. Aisha Amin daga tsangayar karatu na Bayero. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka samu damar halartar wannan fili namu, kuma godiya ta musamman ga mai gidan Dr. Aisha da ya dafa mata, ya rakota, ya kawo ta don ta zo ta gabatar da wannan shiri. Mu ne masa godiya ƙwarai da gaske. A madadin sashen shugaban sashen shirye-shiryen gidan Rediyon Freedom muryar jama'a da abokiyar aiki Asma'u Dalhatu, sai ni Salma Yusuf nake cewa mu sadu a wani sabon shirin na ƙalubale wani makon in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu sake dawowa. Bisalam.
Shirin za ka ilimantu ƙalubale, har ma ka wa'azantu ƙalubale. A shirin
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.